A cikin garin Ogere, inda zai buga dambe na naira 60,000 da shi da Dogon Shegiyar Mota. Amma cikin iko na mai kowa mai komai, cikin iko na Allah, Dogon Shegiyar Mota an waye gari ba shi da lafiya, ya ji rauni. Sai ga Allah ya kawo Dogon Messi, an juya dambe da Dogon Messi. Dambe ya koma na naira 60,000 tsakanin Dogon Messi da shi Sarkin Dambe Garkuwan Cindo za su buga yanzu yanzu a gidan dambe Ciyaman Dan Maliki Argungu a cikin garin Ogere, ƙarfe 5:30 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Alhaji Audu Digi ya wasa Garkuwan Cindo, ya wasa shi, ya wasa shi. Isa Mai Naman Shanu Huci, jihar Sokoto, mazauni Ogere, gwaninka gwaninka Dogon Messi ya ɗauki alkawarin zai kawo ma Sarkin Dambe Garkuwan Cindo. Dogon Messi, Dogon Messi kenan. Dogon Messi kenan. Dogon Messi.
A lawali da Allah, ɓangaren Jamus nan, iyayen gidan da suka ce dan Allah wayannan da waje da Allah su zo su to su niki buɗe su buɗe su a
Damben mota bane da ake sa minti da yawa da yawa ba. To wannan damben kuɗi ne, duk minti 3 3 muke. Ba haka ba, ba wani kuɗi bane, 60,000 ne. Duk minti 3 3 muke sawa, duk minti 3 za a je a sha ruwa, duk minti 3 za a je a sha ruwa. Kawai wani ya zo ya raba wani ɗan uwansa, dan in arewa ta in ba arewa zo ya raba ba arewa, gaskiya an yi wani yanzu.
Shi ne gidan dambe, wallahi tallahi sai mun samu kanta matsala da shi.
Wanda ya ce to kun sani to an cire mashi dokar nan tana nan.
Dogon Messi, Dogon Messi, Sarki Garkuwar Tindo, targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare, fado Ubangiji Allah kata, amma kuma a tashi kai ya 60,000 lokacin da labari zai busa tsakanin
Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Dogon Messi.
Dambe ne da naira 60,000 tsakanin shi Dogon Messi na ɓangaren Jamus, shine mai gajeren wando baki. Sarkin Dambe Garkuwan Cindo shine mai gajeren wando fari.
Sarki Garkuwar Cindo daga ɓangaren Gurmada, wallahi Dogon Messi, targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare, faɗo Ubangiji Allah kanta, amma kuma a tashi a kai. Allah Ubangiji ba mai rabo sa'a, Allah Ubangiji ba mai rabo sa'a. Gobe akwai ajo na Dogon Dage cikin wannan gida idan Allah ya so yarda.
Shi ma DJ Area yana gayyatar ajo.
Shi ma DJ Area a gidansa za a yi ajo shi.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
In Allah ya so yarda.
Dambe ne da naira 60,000 Tsakanin shi Garkuwan Cindo Sarkin Dambe, Garkuwan Cindo Sarkin Dambe da Dogon Messi na ɓangaren Jamus.
Shi ma za a ajo shi.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Bayan shi damben naira 60,000 da aka sa tsakanin shi Dogon Shegiyar Mota da Dogon Messi da Garkuwan Cindo, Allah ya yi ikonsa, Dogon Shegiyar Mota baya da lafiya. Dogon Shegiyar Mota ya ce, "Dogon Messi, na riga na bar ma wannan damben, ka buga madadina." An ka juya wannan damben na Dogon Messi da shi Garkuwar Cindo. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai, wallahi Dogon Messi ya kai farmaki mai kyau. Dogon Messi ya kai farmaki amma ya daki iska. Isa mai naman shanu Huci, jihar Sokoto, mazauni Ogere. Gwaninka. Dogon Messi ya fara hangen naira 60,000. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dogon Messi ya kai farmaki mai kyau. Garkuwar Cindo, har yanzu Garkuwar Cindo bai kai farmaki ko ɗaya ba. Garkuwar Cindo bai kai farmaki ko ɗaya ba a wannan damben. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Ga Dogon Messi ya kai sara, ya ƙara kai sara, ya ƙara kai sara Dogon Messi. Ga damben nan dai, Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo na ɗaukar makamai a wannan damben. Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ana ruhewa ana budewa. Dogon Messi sai shi Garkuwar Cindo. Ga damben nan dai, ana budawa ana ruhewa. Dogon Messi sai shi Garkuwar Cindo. Ga damben nan dai, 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 ga damben nan dai. Dogon Messi ya tattaɓa Garkuwar Cindo fa a wannan ɗauki ba daɗi da ake yi. Garkuwar Cindo ba mai style. Ga dambe, ga dambe nan, ga damben nan dai. Aya! Dogon Messi ya halaka Garkuwar Cindo. Wallahi, wallahi ta faru ta ƙare. Dogon Messi ya halaka Garkuwar Cindo. Yanzu yanzu Dogon Messi ya cire Garkuwar Cindo. Dogon Messi, Dogon Messi ya cire Garkuwar Cindo. Yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Dogon Messi kenan bayan dambe naira 60,000 da ya fafata da Garkuwar Cindo, inda ya caye Garkuwar Cindo a ƙanƙanin lokaci a cikin turmi na farko.
Garkuwar da kenan sarkin dambe, inda zai fafata dambe na naira 60,000 da shi da Dogon Shegiyar Mota yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Na ga dogon Messi, na ga dogo Bahagon Audu, na ga sarki garkuwar Cindo, na ga
Ɓangaren Jamus kenan, Jamawa kenan.
A shage.
Dogon Messi kenan ya bayyana a cikin garin Ogere, inda Shaƙe ya kamo shi, amma ga alama ko me yake faruwa, ina ganin kamar ya ce mu Shaƙe yaro ne. Kudawa kenan.
Wallahi sun da mutu, wallahi sun da mutu, ana ciwa wani ya faɗi mana, wani ya faɗi, wani a sake haka nan, a sake, a sake.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
A sake.
Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Karfe 4:30 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Aljanin Dila kenan na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi. Dogon Dogon Mai Takwasara kenan ya bayyana a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu, inda zai buga dambe da shi da Dogon Dage. Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Wallahi na ya gani sabon da daga ɓangaren kudu. Kai ka faɗa alidambe, wallahi a kan da gani ka faɗa alidambe.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan dai. Bahagon Ɗan Aliyu shi ne mai hula a kansa, shi ne daga ɓangaren Jamus, sai shi na mai barandami shi ne Dogo, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ne Bahago. Ga damben nan dai, shi ne ga damben nan dai, ga damben nan dai, gasar suna ɗauki ba daɗi, gasar suna cin kuna makwaɗi, gasar suna cin kuna makwaɗi. Gali, Gali kenan, Gali kenan. Yanzu ya yayo garkuwa.
Idan mutum ya ji an busa ya tsaya, alƙalin dambe in ya busa ɗan dambe ya tsaya. Idan ka tsaya ko ka kisa babu kisan ka. Ko ba gaskiya ba, don haka duk wanda kan ya mun samu salatin.
Ga damben nan dai, an koma cikin turmi na biyu. Isa Mai Naman Shanu, jihar Sokoto, mazauni Ogere, gwanin ka Bahagon Bahagon Ɗan Aliyu. Gashi nan yana ganin ikon Allah a da wannan damben. Ba gidan Sakalo ba ne.
Wallahi na kudu, na kudu, na kudu, jama akwai. La hawla fi sa'atin lahi, la hawla fi sa'atin lahi. Wallahi sana ne ka Allah baka lafiya. Eh, Allah baka lafiya. Kafin gani wallahi na mai baranta bisa gane gaske a hannu a hannu a sai ga gane la hawla fi sa'atin lahi.
A mutu.
Kai koma koma inna.
Kai, ya ku yayi.
Damben manya har guda uku a nan gidan, guda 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 za mu yi. Dan Allah ko tsallaka. Dan mutum ya tsallaka buhu ka busa. In ka busa ko mutum ya kisa ba kisa ko da zuna ma na faɗa. Ai ko kai abokin dambe ka san in kai to cikin buhu ka kashe.
Yawa kuna.
Halo. Kura ku dai miri iya ice na. Eh.
Kuɗi maza to.
Shaƙen bata jemu ba kenan na ɓangaren kudu.
Na
A lokacin da zai taka dambe
shage
da shi da aljanin Dragon, aljanin Dragon na ɓangaren Jamus, sai shi
targaɗe kare. To, ga dan nan.
shaƙen bata jemu ba ya sa ruwa a cikin bakinsa
Tsakanin shagen Dragon mai ƙarfi da shi da shaƙe na Jafar Kura.
ya watsa ma aljanin Dragon,
Dan ba ne da mai dambe sarki na gudu sa idan ka ciki.
ya koma ya watsa mai ruwan
Ga damben nan, ga damben nan Allah ka wa ɗan sambo tun daga magajin kan sambo.
yatsansa, ruwan ƙumba. Ga damben nan,
To kyauta da ba bambanci.
ga damben nan dai, ga damben nan dai,
Masu damben ₦60,000 a fara shiryawa.
To ga damben nan. Ga damben nan.
Ga garkuwar Rodi nan shi ya fito tsakiyar fili.
ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Sai dai ba mu san jifa kan waye zai faɗa ba. Ga damben nan. Wani shaƙe na Jafar Kura da shi da shagen Dragon mai ƙarfi.
Shaƙe sai shi aljanin Dragon.
Ado Kura sarki. Ta, gado damben nan.
Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin
Tsakanin kudu ne da Jamus.
Wai ina autan basirin Sokoto
Argungu a cikin garin Ogere.
Yana jin
ya aka yi ne ba su baka daga ba ne? Kai, ga kuɗi nan an ƙi ba ka anshe su?
To, an shi yasa ɗazu kake ce su fito da wuri kowa abin ya cika.
To,
Eh, kaga irin abin kenan. Eh, a jima ana sai gaskiya.
haka.
Fati barka da zuwa, fatin mutanen Gombe. Ga damben nan. Ga damben nan.
Ta,
Shaƙe na Jafar Kura.
Dogo baran da mai ace gobe, ga shi nan yana kallo.
Shi ya faɗa mutane shi bai da lahiya.
Shaƙen jihar Kura da shi da Baran Muhammad ɗan Nufawa a jarin Dragon kenan daga ɓangaren Jamus.
Sai ya ce to yawwa.
Zamfara, kai bare su ne, kaɗan ba su ne. Na dai shehu, na dai shehu, na hannu fi shatin lahi shage daga ɓangaren kudu, na daga ɓangaren Jamus, amma sauran wannan mata ya da kare ba gidan Allah kare, wala ba gidan Allah kaka, amma kuma an tashi kai, wallahi kada ba lalle lokacin da Drago harkebe shage kai da Drago ba ya ba ne, kai ma ba ya ba ne, a za a nemi abinci ba gaugawa, tamban manya ne, kuma ya ne tsakanin Drago da shi na shage daga ɓangaren kudu, na Drago daga ɓangaren Jamus, wato wannan dabba shage shi ke da baƙin wando, na Drago ga da kuna kallo ana cewa wannan dabba lokacin da aka yi tare, amma dai ba na ce komai ana tana hadawa ya ce oda.
Ana tattaɓa na kasuwa yanzu muna bugan moto. Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo. To ka yi rolin. Ina dogo?
Gani. To shi kenan.
Dambe, a taka dambe, a taka dambe, a taka dambe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kallo su huta Gurmada da kudu da Jamus. To da Allah ina ba da haƙuri saboda gaskiya ina da lalura ga hannu, ina da rauni ga hannu, ba zan iya dambe ba, har ga Allah ba zan iya ɗaura hannuna ba. Amma tun daga abokina ya zo ana iya juya mai damben zuwa gare shi. Ni idan Allah ya bani lafiya zan yi, ba wai bana yi ba ne, wallahi da matsala ne. Abokina dogon Messi ya juya mai dambe, in kuma za a juya mai ba, ni a bari in Allah ya bani lafiya zan yi damben, ba wai bana yi ba ne, zan iya amma dai bana da lafiya ne, sai a yi haƙuri dan
To, ‘yan kallo, kun ji abin da
ji da kai ne sai ka bari ta hada, ai ba tsoron don ba ke ba, ka ba dan bai ba shi da na ba garin bai sai ka san ko kisa bakwai na ma ni ka buga ka kisa ai na ka buge ni.
To, ɗan da kowa ya haƙuri, kowa ya koma gefe. Da mai kisa 10, in dai ana nan za ku yi mana wannan namba a nan gida, in dai muna raye gobe ba da wuri a gaba da Allah, a ba da wuri a gaba.
Wallahi dan ban ta riga.
Ga damben nan, ga damben nan dai, ga damben nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere tsakanin Dogon Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada, shine mai jan hula a kansa, shine dogo fari, sai shi Dogon Mamman. Dogon Mamman shine mai hula bulu a kansa, shine mai gajeren wando bulu, shine daga ɓangaren Jamus. Wasa ne wanda ake buga shi a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere ƙarfe 5 daidai agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Ubangiji Allah ya kata, amma kuma a tashi a kai a ta masu ya aka yi ne. To, tanda, tanda, tanda. Wallahi duniya tana kallon ku. Duniya tana kallon ku.
Dogon Dogon Mai Takwasara.
Dogo, dogon Dogon Mai Takwasara.
Dogon Mamman.
Wallahi Dogon Mamman. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare. Faɗuwa Ubangiji Allah kata. Amma kuma a tashi a kai. Ina ganin media lokacin da lafari ke busa yana cewa yana jiran ku, makaɗi ba zai bai kiɗi ba sai ku buga wannan dambe. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare. Faɗuwa Ubangiji Allah kata, amma kuma a tashi a kai. Ga agwagwa, ga agwagwa.
Na kudu ba kwa joni iyalin Jafar Kura.
Wallahi.
Kai, wallahi musulun da ɗan digiri. Allah ya hau mutane.
Ga damben nan dai.
Musulun da ɗan digiri ko
Ga damben nan dai, an je turmi na farko.
Allah ba shi lafiya.
Ga damben nan dai, ga damben nan.
Ina sani iyalin dage. Ka dafa ga dambe.
Ya hala fi shatin lahi. Dogon Mamman daga ɓangaren Jamus. Dogon Dogon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare. Lokacin da ka shirya, Dogon Messi, kai ma ka shirya wannan wasan kuɗi ce.
Ga damben nan dai.
60,000.
Ga damben nan dai. Dogon Mamman. Sai shi Dogon Dogon Mai Takwasara.
Ga yana da kawai Allah Ubangiji ba mai masa kaftin ne tsakanin Dogon Dogon Mai Takwasara da shi da Dogon kai gaba mana. Ya kai ni haka, dogon dogo ya kai ni haka, dogon mama ya ke jira ne ya haɗu abu ce dogon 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 Mai Takwasara ya rabi shatin lafi a sake haɗuwa a waje ake buga wannan dambe lokacin da mun ganin kowa ya ta hula, kowa ce ba sa hularsa wato social media abu da mai taba ka sa idanu ga
Cikin dambe ne.
Na san ana ci ne ko?
In ma ta yi zafi ana ɗauka a buga ƙasa.
Yawa.
Eh, amma ba kisa ba.
Wallahi sabon shekara, sabon dambe. A koma, a koma, a koma, a koma. Wallahi dogon nage ya ce shi ya talla, ya talla, ya talla. Dogon nage ya ce ya talla, ya talla. Wallahi an dawo dambe. Ga dambe nan tsakanin dogo. Eh, a ɗauko mana. Ba ba su ruwa ba. Wallahi, wallahi ga damben nan. Wallahi ba sha ruwa ba. Zaga da shi wanda Allah ya ga yana da ikon bashi, in Allah bashi iko bashi. Sosai haka. To.
Taimaka Allah baka lafiya da lafiya.
To, ga wanda ya gari na zaga da na bai da lafiya. To abin da Allah ya faɗa mutum yana iya bashi. Eh, kai, kai, da haru fashi a cikin lafiya.
Wallahi.
Kai,
Yan kallo ba su ihu a damben.
Gaskiya ba kuma da yan kallo ba.
Dogon Mamman. Dogon dogon mai
Ihu da yan kallo ba kuma
Mamman. Dogon dogon mai takwasara. Dambe ya fara.
Lokacin da ya fara gani tsakanin da da shi da dogon dogon mai takwasara. Ana kimarani Allah ya sa iska dogon mamman sai kai da gaske dogon dogon mai takwasara. Gara mana ana ci gara mana illa dole abin ya ta tuta sai da nuna wannan dambe ta ga da kariya. Ubangiji Allah ya kare fara, Ubangiji Allah ya kata, amma kuma a tashi kai lokacin da ake zagayawa ta amma shi lafiya cikin wani yafi ko abin da Allah ya hore mutum yana ya bashi. Kai, wallahi in kallo shi magana dogon dogon mai takwasara.
Dogon Mamman.
Dogon mamman ta ga da kariya, Ubangiji Allah kare ta ga Ubangiji Allah kata, amma kuma ka tashi da kanka.
Haka.
Kuma yi sa wani gaban mu ayyukan hannu ba mai ce komai ya kira ana jiran ku da na mama suna magana, masoya na magana, masu da mana gaba ku gyara. Ga da mana, ga da mana, ga da mana